Salon gamsar da juna. Assalamu alaikum. Barkanku da kasancewa a cikin shirinmu na Mu Farka Mata, wanda nake wayar da 'yan uwa mata yadda za su zauna a cikin gidan aurensu lafiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa. 'Yan uwa mata, duk wadda take sauraron wannan bidiyo namu, wannan saƙon nawa, ta yi min kyakkyawan zato da fatan alkhairi. Ina yin post ne don wayar da 'yan uwa mata kai, ba don yaɗa ɓarna ba ko don batsa. Ina yi sane don na wayar da 'yan uwana. Sannan kuma 'yan uwa, ina roƙonku ku danna mana like domin ba mu ƙwarin gwiwan kawo muku sababbin darussa da suka shafi jima'i. Sai ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Kamar kullum ma, a yau zan ƙara kawo muku wani sabon salon gamsar da juna tsakanin ma'aurata. Da yawa daga cikin ma'aurata na kuskuren ƙin kusantar iyalinsu a lokacin da take al'ada, wato period. Abin da nake nufi a nan, ba wai ku yi jima'i ba a lokacin al'ada, saboda kowa ya san haramun ne. Amma abin da nake nufi shine wasanni masu gamsarwa a tsakaninku. Uwar gida, ba sai lallai ta hanyar jima'i za ki iya gamsar da oga ba. Idan kina al'ada, ga hanyoyin da za ki bi ki gamsar da oga. Akwai hanyar yadda za ki sucking. Da farko za ki bi duk wata hanya da kika san mijinki idan kika yi zai sa shi feeling sosai. Ki bi wajen yi mishi tun daga kansa har ki gangaro wajen azzakarinsa. To yar uwa, na san ba kowace mace ce za ta iya ba, amma idan har kin fahimci mijinki hakan ya fi so, to ki yi ƙoƙari ki daure ki yi mishi. Daga kin yi sau ɗaya, to shi kenan kin zama 'yar gari. Kina zuwa wajen azzakarin sai ki fara shafa ta. Tamkar kin samu jikin mage kina lailaya ta, 'yar uwa. Ki ɗan zauna ki shafa mata man zaitun, ki shafe ta da shi. Sai ki kai azzakarinsa bakinki ki. Sannan ki dinga shafa golayensa, ki fara lasa da harshen ki kina tsotsar golayen, domin a nan sperm wato maniyyi ke taruwa. Kina tsotsa har ki zo kan azzakarin, to za ki kai ta bakinki tamkar kina tsotsar alewa. Amma kar ki haɗiye, kar ki dinga haɗiye yawu, ki tara shi da shi ne, domin zai taimaka miki, kuma shi ma zai taimaka mishi ya ji tamkar yana sex ne. Kar ki dakata, ki ta yi, za ki ji oga na nishin daɗi. Idan yawun ya taru sosai, dama kin samo tissue ki ajiye ko duster kusa da ke, da ya taru ki zuba a ciki. Ki ci gaba da aiki har sai kin tabbatar oga ya yi release. Idan ya yi a bakinki, kar ki shanye, ki zuba a tissue ko duster. Idan release ɗaya yake, to kin sani, idan har 10 yake, ki ci gaba har sai ya ce miki ya isa haka. To sai ki ajiye, sai kuma ki je ki brush. A taƙaice dai wannan shine. Muna roƙon ku ku danna mana like domin ba mu ƙwarin gwiwan kawo muku sabbin darasa da suka shafi jima'i. Sannan muna roƙon ku ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Naku a kodayaushe, Hausa Online.